Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A yau za mu kawo muku jerin sunayen gine-ginen gargajiya da kuma ɗakunan gargajiya da rumfunansu da kuma yadda ake kiran kowane suna daga cikinsu, duk da dai cewa kusan kuɗin goro ake musu. Idan rumfa ce za ka ji an ce ma kawai bukka ce, to amma akwai abubuwa da ya kamata mutum ya sani dangane da Hausa. Kamar wannan wanda kuke gani, sunanta ambuta. Ita wannan ambuta ana amfani da ita ne wajen zuba akuyoyi da kuma sauran sama, kuma ana zuba kaji. Sai kuma rumfa ta gaba, ko kuma in ce abu na gaba, shine rishewa, wanda ake amfani da ita wajen ɓangaren tukwane kenan. Ana amfani da ita wajen gasa tukwane da sauransu. Wannan aba sunanta rishewa. Za ku ganta a yawanci garuruwa da suke amfani da haɗa tukwane, ana amfani da wannan aba mai suna rishewa. Sai abu na uku shine wanda za mu yi amfani da shi, shi ma rumfa ce yadda kuke gani, amma an fi kiranta da suna dabi. Ita ma wannan rumfa ana amfani da ita ne wajen zama da wajen hutawa. Kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai kujeru a ciki, ba wai rumfa ce ta akuyoyi ba. Yanayin rufinta za ku ga an yi shi babba. To ana amfani da wannan guri wajen hutawa a gargajiyance a ƙasar Hausa. Sai abu na gaba shine wannan irin gini da za ku dinga ganinsa yawanci a irin ancient, ma'ana gari na tarihi, ko kuma an yi irin wannan gine-gine a ƙasar Hausa, ana kiransa da suna shigifa. Wannan shine shigifa. Wani tsarin gini ne da aka yi shi can wani ƙarni da ya wuce a ƙasar Hausa. Kusan duk garin da ka je, wannan shine asalin irin ginin da ya zo, an zo da shi ne daga irin ƙasashen Mali da Agadas da dai sauransu. Su ne suka fi amfani da wannan shigifa da kuma gidajen sarauta na nan ƙasar Hausa. Sai abu na gaba shine bukka. To wannan ita ce bukka. To wannan bukka dai ita ce tafi ɗaukan suna. Kowane suna ana yin jama'u kusan ana kiransa bukka. To ba shine bukka ba, ita bukka ana yin ta da zana sannan a rufa ta da zana. Wannan bukka ita ma ana amfani da ita wajen kwana. Mafi yawanci mutane masu bararo, masu yawon kiwo sun fi amfani da ita, ita wannan bukka kenan. Sai abu na gaba shine ɗaki. Bambancin bukka da ɗaki shine, shi ɗaki ana yin sa ne ginin ƙasa da irin wannan tsari, sannan kuma a ɗauko fallo a ɗora a kan shi, da Hausa kenan, shine ake kiransa da suna ɗaki a yaren Hausa na gargajiya na asali kenan, wanda ba kowa ba ne ya san bambancin ɗaki da kuma bukka. Wannan shine ɗaki a ƙasar Hausa kuma da Hausa kenan. Sai abu na gaba da ya kamata ku sani dangane da bambance-bambance, wannan shine ake kira maƙera. Ita wannan gu shine maƙera, shi kuma iya fallo ake ɗorawa. Maƙera shine dai gurin da ake ƙera abubuwa a ƙasar Hausa, kuma a haka aka san shi, ba wai ginin siminti ko wani shago ba. Wannan ita ce maƙera. Ita ana ba da iska ta ko'ina domin harka ce ta zafi da wuta kuma da hayaƙi zai fita ta ko'ina ba tare da ka rufe kanka hayaƙi yana damunka ba. To a ƙasar Hausa dai an fi haɗa maƙera a haka. Wannan shine bambance-bambance da yake cikin wannan yare na Hausa, wanda ya kamata idan an nuna ma abu kwatsam ka san cewa wannan shine abu kaza, ba wai kawai komai a ɗebo a zuba ma a ce sunansu iri ɗaya ba. Kamar mutum zai iya ce wannan gu rumfa, to ba rumfa ba ce, sunanta maƙera. Ita a ƙasar Hausa haka ake yin maƙera, ma'ana goldsmith kenan, inda ake haɗa fatanya da sauran abubuwan da ake amfani da su na aikin gona a ƙasar Hausa. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.